يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijiriya, wanda ya dace da 7 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Al-Ahzab, wanda Suratul Ahzab sura ce da take ɗauke da hukunce-hukunce masu tarin yawa, wanda tun satin da ya wuce muke ta fafatawa a cikinta, ba mu samu daman kammalawa ba. Yau za mu tashi aya ce ta 31 a cikin surar, yadda Allah yake magana akan matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko daga kan rubu'i, wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasuli. Allah ma Baba Lawan ba shi da lafiya, yana fama da uzuri, bai samu daman zuwa ba, amma ga Alaramma Malam Kabiru Ibrahim, ɗaya daga cikin 'ya'yanku na wannan gari na Kumo, kuma almajiri ga shi Alarma Babalawan ɗin, shi zai riƙe wa malaminsa karatun insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين، وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن، فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayani dangane da waɗannan bayan Allah mata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da kuma faɗakarwa gare su su zama masu da'a da biyayya, saboda falala da Allah ya musu na kasancewa matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A cikin ayoyin da muka karanta a jiya, Allah madaukin sarki ya ba su dokoki kamar yadda yake bawa sauran mata dokoki. Allah ya yi magana cewa duk wanda ta yi laifi a cikinku, man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adabu dha'ifain. Da za a ce wata daga cikinku ta zo da alfasha mabayyaniya, laifi kenan, sabon Allah, to fa idan Allah ya zo ita zai ninka mata azaba ne.
Ninki biyu sama da yadda ake wa kowa. Malamai suka ce wannan yana nuna duk wanda yake mai matsayi a cikin mutane babba, idan ya zo da laifi, to ya kamata gwamnati ta masa uquba ninki saboda matsayinsa, saboda girmansa. Ai ya ci falalar matsayi a cikin mutane, ya ci moriyar ɗaukaka da ya samu a cikin al'umma, don haka kada ya yi wasa wajen karya doka. Allah ya ce da su wannan doka ne don su kiyaye, su bi dokar Allah, kada su saba wa Allah a matsayinsu na matan annabi. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su ba iri ɗaya ba ne kamar sauran mata. Lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna. Ku mata annabi ba kamar daidai kuke da sauran mata ba idan kun ji tsoron Allah. Cikin dokokin da Allah ya kafa musu akwai su zauna a gidajensu, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula. Ku tabbata a cikin gidajenku, kada ku rinka fita irin fitar jahiliyar farko. Ai ilzamna ya nisa annabiyyi buyutakunna wala takhrujna minha illa li hajatin mashru'a. Ya ku matan annabi, ana ja muku kunne, ku lazimci gidajenku, ku daina fita idan ba da wata buƙata ta shari'a ba. Malamai suka ce wa misluhunna fi dhalika jami'un nisa'il muslimat. Duk sauran matan musulmi gaba ɗaya su ma irin wannan hukuncin Allah ya ɗora musu. Li'anna al-khitaba lahunna fi mithli hadhihi al-umur. Magana da Allah yake yi da iyalan annabi a cikin wannan al'amura, wannan khitabun ne li ghairihinna minan nisa'il mu'minati min babi aula. Magana ce ake yi da sauran mata na muminai wanda ba matan annabi ba, su suka fi cancanta. Daman matar annabi ina za ta je? Daman manzon Allah matarsa ai ba ta da buƙatar ta je ko ina. Mu ne matanmu, kamar yadda muka yi bayani, yau ne ma suke su fi ƙarfinmu, ba za su zauna a gida ba. Sun cika gari a titi, matan musulmi sun cika kasuwanni, sun cika wuraren tarurruka da gidajen biki da duk wasu wurare dai da kuke gani. In ka je sai ka ce kamar babu matan aure a cikin gidaje. Wannan ba ɗabi'a ce ta ƙwarai ba, ba ɗabi'a ce ta musulunci ba. Abinda shari'a ya koyar ta koyar da matan musulmi su zauna a cikin gidajensu. Matan sahabbai suke cewa ɗayan mu ba ta fita daga gidanta na aure illa li haja, sai inda buƙata. Da haka idan da buƙata ne mace take fita, idan babu buƙata tana zaune a gidanta, saboda ta mai da hankali wajen tarbiyyatul auladi, kulawa da tarbiyyar yara tun suna ahadut tufuliyya, suna 'yan jarirai, suna 'yan ƙanana. Idan kowa ta fita, to waye zai kula da 'ya'ya? Amma yanzu 'ya'yan ma bulumboti ake siya lafiyayye, da safe a tatsan musu nono su sha, a bawa 'yar aiki a bata nono, da yaro ya yi kuka sai a bashi, ita kuma ta tafi neman duniya, ko ta tafi aiki, ko ta tafi wani taro, ko ta tafi wata sana'a. Kun lura da cewa yanzu matan musulmi goyo ma ba sa yi, sun daina yin goyo. Da wahala ka gama cina goya ɗanta, sai dai ta ɗauko 'yar aiki tana riƙe mata da jariri, ita tana tafiya, ba za su yi goyo ba. Zamani ya zo, al'amura sun canja. Shi kuma goyon nan, gadon bayan uwar da ɗan zai sha ɗumin, shi ma yana da wani tasiri a wajen tarbiyya. Daga nan ne yake samun abin da ake cewa umuma, ya ji cewa ai wance uwarsa ce. Sai mun kula da kyau, al'amura sun canja. Uzurori da yawa yana gindayawa mata ba sa zama a gida, ko dai fita makaranta, ko fita yawo, ko fita aiki, ko fita biki, ko a ƙirƙiri wani abu ma haka kawai. Wani baya zama, matarsa ba ta zama. Da haka da yawa yau, musamman a birane ba a ƙauyuka ba, ‘ya'ya fa ba a hannun iyayensu suke tashi ba, Suna tashi ne a hannun 'yan aiki. Ku gane wannan bayanin. Da yawa yau 'ya'ya da ake haifa ba daga renon uwarsu suke tashi ba, suna tashi ne daga renon mai aikin uwarsu. Ita suka fi sabawa da ita, ko musulma ko ba musulma ba. Da haka tana haifansa, ita dai ta ɗauke shi ne a ciki wata 9, amma da zarar ta haife shi to ba ita za ta kula da shi ba. Al'amura sun gindaya, don haka yaran suke tashi ba sa jin tausayin iyayensu, ba sa jin ƙayin iyayensu, ba su ma damu da iyayensu ba. Wallahi akwai 'ya'yan da sun fi sanin 'ya'yan da sun fi sanin 'yar aikinsu sama da uwarsu. Akwai wata rana da wata 'yar aiki ta zo za ta tafi hutu irin na Kirsimetin nan. Aka tafi a raka ta da uwar yarinyar da 'yan yaran gida haka suka daman ce ake anti anti anti. Abin da ya kamata su gaya uwan ne suke gaya 'yar aiki. Da haka an je airport ne ta yi screening, an raka ta za a rabu. Yarinyar da take kula da ita ta fashe da kuka tana ihu. Ihu take yi ba ta yadda ba, antinta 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 antinta. Uwarta tana cewa za ta dawo, za ta dawo, tana buge uwar saboda ba ta san uwar ba. Ai ita uwar kullum tana can wajen aiki, tana can wajen aiki tana karɓar albashi. Da haka idan ma ta dawo ta gaji, an kawo mata yar ciki, Allah ɗauke ta ɗauke ta, na gaji wallahi bacci zan yi, zan huta. Idan mai gidanta ya dawo da daddare ba ta kwanciya da yarta. Haka aka yi ta yi, tafiyar da bata yi ba fa kenan. Sai da security suka kira mata suka dawo da ita. Ya za ki tafi ki bar yarki? Ta ce ba yata bace ba, ni fa yar aiki ne, boyi boyi ne kawai ne, zan je gida hutu ne. Yarinya ta ta ihu tana ta kuka, ta ƙi ta yadda da uwarta. Uba ko yana nan yayi tagumi, daman ba ta shi ake yi ba, wa yake kula da kai? Dole sai mun kula. Al'amari na ita uwa da kuke gani yana da muhimmancin samun umuma ɗin. Shi yasa a inda aka ci gaba, ko da gwamnatoci ne, za ku ga lokutan aiki suna ɗan ɗaga ƙafa wa mata, a bari su koma gida da wuri saboda kula da 'ya'yansu, saboda wannan larurar ta tarbiyyar. Dan in ba su tsaya suka tarbiyyantar da 'ya'yan ba, wa zai kula da su? Bai kamata a bar mace ta rinka yini kamar yadda namiji yake yini ba. Idan an yi mata haka an kyautata mata. To Allah dai ya ce ku zauna a cikin gidajenku. Idan za ku fita, ku fita da wani uzuri. Allah ya ba da dama a fita da uzuri. Matan annabi ma suna fita da uzuri. Manzo Allah yana raka matan shi unguwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka ya ku mata, ku daina rikici da mazajenku akan kin zaman gida. Wani ya ce wallahi malam, matata yau shekarun mu bila adadi, mun haifi 'ya'ya sun shiga sakandare, wasu na neman jami'a, ba zan iya tuna ba tun da na aure ta bata taɓa yin sati 2 a gida ba. Yanda ka san ana sukanta da allura, ba za ta zauna ba. Yawo je ki can, je ki can, je ki can. To ki sani dai akwai hakki na 'ya'ya, akwai hakki na mai gida, akwai na hakki na shi kansa gidan ki kula da shi. Dan Allah ce wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata ku zauna a cikin gidajenku, wato ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku, ku ainihin wato ɗauki nauyin kula da abinci da sauransu. Malaman tafsiri suka ce wa qad jarati sunnatul ilahiyya bi an amara az-zawjaini bi anna amra az-zawjaini qismatun bainahuma. Ai tun daga sama sunnar Allah ta riga ta tabbatar da lamarin ma'aurata guda biyu an raba shi gida biyu ne, da miji aikinsa daban, mata ma aikinta daban. Falirrijali a'malun min khasa'isihim la yahsunuha an-nisa. Maza suna da ayyukansu da su yake bance su, mata ba za su iya yi ba. Tabbas ko kun sani akwai abin da mace bata isa ta yi ba. Wannan kwaramniya da buge-bugen rayuwa, faɗi tashi a nemo abin da za a ci a sha, A haɗa nan, a tattaro nan, a tafi wannan, a yi buge-buge nan, a yi hayaniya a nan, a je can. Mace ba za ta iya wannan ba. Daman an ce shi namiji ai ya fita ya je ya nemo ne. Ya ce walin nisa'i amalun min khasa'isihinna la yusinuha rijal. Su ma mata suna da nasu ayyukan wanda ba wanda ya isa ya iya yi a cikin maza. Wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wama khalaqa az-zakara wal unsa inna sa'yakum lashatta. Haka Allah ya riga ya raba, ga aikin wannan, ga aikin wannan. Dan haka in namiji ya shiga cikin aikin mace ba zai iya ba, zai failing ne. Haka idan mace ta shiga aikin namiji ta ce dole za ta yi, wallahi ba za ta iya ba. Wanda abin da suke cewa "What man can do, women can do better", ƙarya suke yi wallahi, ba haka ba ne ba. Akwai many things man can do, women can never do, kuma many things men can do ko women can do, men can never do. Haka abin yake, haka Allah ya riga ya raba. Akwai abin da zan iya, matata za ta iya, ni ba zan iya ba. Akwai abin da matata za ta iya, ni ko ba zan iya yi ba. Wannan shine shari'a, wannan shine daidai. Duk lokacin da kuka cakuɗa, kuka ce za ku miƙe mace ta zama namiji, namiji ya zama mace, ta kun zo da rikici. Shi yasa ya ce fa idza ta'adda ahadul fariqaini amalahu, idan ɗaya daga cikin guda biyu ya tsallake, ya shiga, ya bar aikinsa, ikhtalla an-nizamu fil baiti wal ma'isha, tsarin zaman gida da rayuwa zai lalace. Don haka abin da ake nufi, gida dai shine makwancin mace kuma shine mazauninta, kamar yadda Allah Ubangiji ya zaba mata, kuma haka musulunci ya zaba mata. Da haka ne za ta zauna ta kula da 'ya'ya, ta kula da tarbiyya, kuma ta samu lada, kuma ta samu aljanna. Namiji kuma ya fita ya je gona ya yi aiki, ya je ya wahala, ya tono, ya yi faskare, ya yi gini, ya yi ofis, ya yi aiki, mai gidansa ya daka masa tsawa, ya haƙura, ya karɓo albashi, ya yi cefane ya kawo, kuma ya jira a dafa a kawo masa. Ita kuma ita za ta kula da al'amuran gida, wanke yara, gyara yara, shirya su su je makaranta, kula da larurorin gida, matsalolin masu aiki a gida. Wannan duk aikinta ne. Wani mutum matarsa za ta je aiki, ya ce, "Wallahi hajiya, ba zan hana ki aikin nan ba, amma da Allah nawa ne albashinki?" Ta ce, "A haba a alhaji, ai ba wani kuɗi ba ne da yawa, 13,000 ne fa da 750." Ya ce, "To ba damuwa, zan rinka baki 20,000, ki zauna a gida. In dai dan wannan albashin kike fita, ki zauna ki kula mana da yaranmu. Ba na so na yi aiki a ce ba kenan." Wallahi matan na malam da ta zauna wata ɗaya ya biya, wata biyu ya biya, ta ga kai hodata da take kwalliya bata ƙare ba, ƙawayenta suna fita, ta ga cewa kai tana zaune, ta ce, "Kai, riƙe 20 ɗinka, ni dai ka bani da aiki na kawai." Za ka ba albashin ba ne yake ga su ɗan fita ne su ɗan miƙe ƙafa. Ba hana mace ta yi aiki ba, akwai sharuɗa da malamai suka ce mace ta yi aiki. Akwai lokacin da ma ya kamata ku bar su su yi aikin, akwai inda ake da buƙatar su. Mata ake buƙatar su yi aikin, ba mazan ake buƙata ba. Amma ku rinka balancing, ku rinka kulawa da hakkin 'ya'ya, ku rinka kulawa da hakkin ainihin wato a musulunci. Wannan kenan. Wala tabarrujna tabarrujal jahiliyyati al-ula. Ku daina tabarruji. Wato kalmar tabarruj an ciro shi ne daga albaraj. Albaraj wato shine wato si'atul aini wa husnuha, girman ido da kyawun ido. Shi yasa suke cewa safinatun barja, ay muttasi'atun wala ghita'a alaiha, yalwataccen jirgin ruwa wanda bai da marfi. Abinda ake nufi, ku daina bayyana abinda Allah ya ce ku rufe shi na jikinku ko mata. Kamar yadda jiya na ce, wannan ayoyin ya kamata a mata ake karantawa suna ji. Abinda ake nufi, izharu ma yanbaghi satruhu min jasadil mar'a. Bai kamata mace ta rinka tabarruci. Fassarar tabarruj ta farko, ta rinka bayyana kwalliya da ado, irin abin da ya kamata ta rufe shi, ma'a takallufi wa tasannu'a fi zalik. Bayyana ado, caɓa kwalliya da ado, irin abin da mata suke yi yau. In mace za ta fita sai ta fidda gashinta a waje, ke da aka ce ki rufe shi. In mace yau za ta fita tana ƙauracewa hijabi, sai ta ɗauko gyale rabin ƙirjinta a waje, Breziyar ta ma a fili ana gani, tana tafiya tana yafa shi. Wannan shine birnantaka da burgewa, tabarruci. Mata, Allah ya haramta muku wannan, ba ku da uzuri a wajen Allah. Duk wacce ta mutu tana aikata irin wannan, Allah ba zai batta ba. Bayyana ado da yin ɗinki na fitina a matsa jiki, ka ga mace tana tafiya kamar za ta tsinke, kayan a matse. Wallahi wata rigar mace in ta zo sawa sai ƙawarta ta taimaka mata wajen saka rigar nan a matse. Jamin zi ɗin nan ji ake gani ta nan ba ya jawo, haka za ta yi. Wallahi tallahi. Kuma wato abin da zai baka mamaki malam, yau da a ce wa mijinta za ta yi wa kwalliya to da yayi, amma ba mijinta za ta yi wa ba, ba mijinta ba ne, wani ne za a yi wa a titi. Ku yi haƙuri, dole mu gaya muku. Allah bai kawo lokacin da za mu zo aya mu tsallake ta ba za mu gaya muku gaskiya ba. Ku aikata kar ku aikata, wannan ku ta shafa. Fatan mu ku aikata ku samu tsira. Bayyana ado da bayyana kwalliya da bayyana tsiraici, wannan ba ɗabi'ar mace musulma ba ce. Musulma cewa aka yi ta rufe jikinta. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurur rahima. Wannan ita ce dokar da Allah ya ce a gaya wa matan annabi da sauran matan mu'minai su saka hijabinsu da jilbabinsu yayi ƙasa-ƙasa. Ku lulluɓe jikinku in za ku fita, ku rufe jikinku, kar ku bari wani ya gani. Duk abin da aka ce a rufe shi tsada ne da shi da daraja. Ke da ba wanda ya isa ya ganki in bai ba da sadaki ba, ba wanda ya isa ya keɓance ki in bai ba da sadaki ba. Da Allah ya lulluɓe ki ya rufe ki, ai ya rufa miki asiri ne. Yaya kuke nema ku tona wa kanku asiri bayan Allah ya rufa muku asiri? Yanzu wata mata fa yar aljanna, Anas dan Malik ya nuna cikin sahabbai ce kuna so ku ga mace yar aljanna? Suka ce muna so mu gani. Yace to hazihi almar'atu sauda, ga wata bakar mace nan. Me ya faru? Yace zuwa gurin annabi ta ce ya rasulullahi, Allah ya jarabe ni da ciwon farfadiya, ina yin farfadiya, inni usra'u wa inni atakashaf, ina yin farfadiya kuma ina jikina yana budewa, ina yin tsiraici. Tace ya rasulullahi, ina roƙonka don Allah kai mini addu'a, wannan abin da yake damuna Allah ya yi min shi. Manzo Allah ya ce in shi'ti sabarti wa lakil janna, idan kin so ki haƙuri kina da gidan aljanna. Wa in shi'ti da'awtu Allah laki, idan kuma kin ga dama sai in miki addu'a shikenan. Sai ta ce ya rasulullahi, na yi haƙuri, Allah ya bani aljanna. Annabi ya ce kina da aljanna. Hatta juya za ta tafi ta ce ya rasulullahi, ina son alfarma ɗaya, wa inni atakashaf, amma matsalata ina buɗe tsiraici na ban sani ba. Malam ku duba matan da, wannan fa tana cikin ciwon farfadiya ne, jikin nata yake budewa unknowingly bata sani ba, tunda bata da cikin hayyacinta. Ta ce wannan abin yana damuna a gaya mini cewa lokacin da na yi farfadiya na buɗe jikina. Ya rasulullahi, ko za ka yi mini addu'a? Ko za ka yi min addu'a in na yi farfadiyan to in daina yin tsiraici? Annabi ya mata addu'a, tana farfadiyar amma ba za ta yi tsiraici ba. Yanzu ki duba wannan baiwar Allah, ita fa hatta tana cikin farfadiya tana roƙon annabi ya mata addu'a ta daina bayyana tsiraicinta. Ke ko yau mace musulma yanzu ne kike tallan kanki. Dan Allah ku shiga cikin TikTok ku ga matan musulmi malam. Don Allah ku shiga cikin YouTube ku ga matan musulmi malam. Don Allah ku Facebook, za ka buɗe ka ga yarinya mace balagaggiya budurwa malam, ƙaramar yarinya mai ƙaramin shekaru za ta buɗe jikinta malam, duk abin sha'awa na fitina za ta ɗauka, sai ta ɗauki hoto ta kallo tana dariya tana son kowa kin wanda ya rasa mu haɗu a comment. Wallahi haka suke faɗa. Kuma dan saboda rashin kunya wallahi malam har lamba su suke sawa fa, lamba sai ta ajiye lambarta ta ce mu haɗu, kuma wallahi in zaka kira ta tsab zaka ji ta. Aina islam wa aina haya, ina musulunci ina kunya. In dai yau matan musulmi suke wannan abun, muna da baki mu zagi wanda ba musulmi ba. To gaskiya matanmu suna buƙatar karatu na musamman, su san matsayin da Allah ya musu na girmama su, su zauna a gidajensu, wannan shine yafi musu daraja. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajuna Tabarruj al-jahiliyyati al-ula. Al-jahiliyyatu al-ula ana nufin al-jahiliyyatu al-mutaqaddima, wato rayuwa ta jahiliya wadda ta gabata, saboda abin da duk ya gabata ana ce da shi al-ula. Jahiliyatul juhala kenan, wanda ake alfasha malam a da ana tsiya a jahiliya, ana tsiya saboda babu shari'a, ayi abin da aka ga dama. Malamai sun fassara wannan aya da tafsirai masu tarin yawa. Imamu Mujahidi yake cewa kanatil mar'atu takhruj fatamshi baina yaday rijal. Daɗin mace ce idan za ta fita kurum sai ta bi gaban maza, baina yaday rijal, kurum sai ta bi gaban maza tana bayyana tsiraici. Shine Allah ya ce wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyati ula, aka hana. Yanzu yau ka isa ka hana mace ta yi wannan? Ka isa? In kana wannan karatun ma dariya za su ha ina wannan tsohon abu nan bai gane ma me ake ciki ba. Ina ba wannan suke ba, ba shine a gaban su ba yanzu. Yanzu ai burgewan shine a kaga ka daina bata lokacinka. Kaga kai mai kabbaran nan, kaga kai mai alaba da ladan nan, a gidajenmu gobe jibi bayan sallah idan za a yi aure a gidajenmu, wallahi kaman ba gidajen musulmi ba. Yan matan da suke zuwa makaranta, na faɗa wa mata ina musu tafsiri, ai sun zo sun cika mun gabana da hijabai da niqabai niki niki kaman kannan mala'ika Jibrilu. In na yi magana su ta kabbara suna kaza. Nace yanzu nan da an zo biki, in dai an zo biki, wallahi ba a gane su. Wallahi hijabin cire shi suke su wullar da shi. Amma yarinya an za ta taho islamiyya sai ta rataye hijabi ta taho, wai ita hadda niqabi, wai ita ustaziya ce. Amma in dai an kira gidan biki ba za ta sa su ba. Yanzu a cikin gidajen bikin mu fa akwai inda ake cewa hijab is not allowed. Event center ne za a shiga, hijab is totally prohibited. Haka ba ake rubutawa, haram ne a saka hijabi za a shiga gurin. Kuma haka za ki shigo daman da kin zo sai ki zare shi ki jefar, saboda za a shiga a cancare, a cakarkaɗe, a karkaɗe, a more, a shaƙata. Abinda suke kenan. Allah shi da kai. Bari dai in basu haka dan na ga kabaran nan taku ta yi yawa, kada su ce mun musu ba daidai ba. Allah ya mana afuwa, Allah ya shirya mana da iyalanmu. Wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyati ula, ku daina fita irin fitan matan farko, jahiliya ta farko. Ilzamna ya nisa annabi buyutakunna. An ja kunnan matan annabi a matakin farko. Kin ga in an ja matar annabi kunnanta, ke sai a ƙyale ki? Wallahi ba za a ƙyale ki ba. Allah ya ce fala takhrujuna illa ila hajatin mashru'a, kar ku fita sai da buƙata sananniya a shari'a. Idan kun zo za ku fita, to ku fita fi libasil hishmati wal waqar, ku fita cikin kaya na kunya da nutsuwa. Manzo Allah ya ce mata idan za ku fita, wal yakhrujna tafilat, ku fita babu kwalliya. Wala tubdi ihda kunna shay'an amaraha Allah ta'ala bi satrihi. Kada ɗaya daga cikin ku mata in za ta fita waje, kar ta fita ta bayyana wani abin da Allah ya umarce ta ta rufe shi. Wa ikhfa'ihi. Wa hadarna at-tashabbuh bi nisa'i ahli al-jahiliyyati al-ula. Ku nisanci, ku kiyaye yin kama da mata 'yan jahiliya ta farko, kamar yadda suke aikata abin da suka ga dama na sha'awa, su yi kaɗe-kaɗe, su yi raye-raye, su yi duk abin da za su aikata ba tare da suna tunanin akwai kiyama ba. Ke ki sani akwai kabari, akwai kwanciya, kuma akwai tambaya. Allah ya ce wa aqimna salata, ku tsayar da sallah mata, ku kula, dawimna ala iqamatiha fi awqatiha bi khushu'in wa ikhlas. Ku dawwama kuna tsayar da sallah da ainihin khushu'i da ikhlasi da tsoron Allah. Wa atina zakata, mata ku ba da zakka. Duk matar da Allah ya bata dukiya ta ba da zakka, Allah ci farada Allah alaikunna. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya keɓance waɗannan farillai guda biyu da ambato saboda muhimmancin su, sallah, zakka. Ashe kamar yadda aka ce namiji ya yi sallah, ita ma mace an ce ta yi sallah. Kamar yadda aka ce namiji ya kula da sallah, ita ma mace an ce ta kula da sallah. Mace mai kirki, salihar mace, yar arziki, ita ce matar da a gidan mijinta ba ta wasa da sallah. Duk wanda ya auri mace ya ga tana mai wasa da sallah, ba ta sallah, to wallahi ka ji tsoro, saboda wannan zai affecting tarbiyyar 'ya'yanka. Kuma kakka mata da wasa, ka ce a'a ajiya a tashi a yi sallah, ai rashin sallah ki zai jawo mana bala'i a gidan nan. Duk gidan da ba a sallah, ba a damu da sallah ba, babu alheri a gidan. Manzo Allah ya ce la khaira fi dinin la salata fihi, babu alheri Akan duk addinin da ba a sallah a cikinsa. As-salatu azamul ibadat. Sallah ita ce mafi girman ibada. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Abu na farko da za a fara yi wa bawa hisabi ranar tashi alkiyama shine sallah. Malam, idan ka je a kiyama, Allah ba zai tambaye ka da komai ba. Tambayan farko da Allah zai maka, sallah zai tambaye ka. Komai ba ba za a tambaye ka ba. Annabi ya ce idan aka tambaye ka aka ga sallah ta yi daidai, Allah zai ce wa mala'iku, sauran ayyukansa ku rufe gaba ɗaya, kar ma ku tambaye shi, tun da ya tsallake gadar sallah, na yadda da sauran ayyukansa duk masu kyau ne. Amma duk wanda aka zo bincikansa aka samu an samu matsala a sallarsa, to gaskiya akwai damuwa. Don haka ku kula da sallah, ya ku samari matasa, ku kula da sallah. Ku daman samarin jihar Gombe ai ba ku da matsala a sallah. Haka kala rawi ya muku shaida, Allah masa albarka, ya ce wu, ya ce ai kana so kaga sallah ka je Gombe, ai ba matsala a sallah. Alhamdulillah. To kaga wannan abun faɗa ne kuma gaskiya ne. Wani ya zo nan garin ya ga an je filin, an je kallon ƙwallo, ana kallon bal, ana buga bal, ana buga bal, ana buga bal. Can sai ga samari sun fito yadda ka san sallar juma'a. Sai ya ce wannan ina, daga ina suke? Aka ce daga gidan kallon ƙwallo ne. To ina za su je? A'a, la'asar ne ta yi, za su yi sallah za su koma. Kaga wannan ai ba laifi, ai an yi ƙoƙari ko za a kalli ƙwallon, ko ba ka ba ne, a yi nishaɗi, sannan kuma in lokacin sallah ya za a fito. Kaga ai ba za a haɗa ta da wanda zai je ta kalla baya abin nan ba, baya fitowa ba. Allah ya ganar da mu. Wa atina zakata, ku bayar da zakka. Wa atina Allah wa rasulahu, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a. Ka karanta ne? Bismillah, kana shiga hakkinka kai ma. Dora dora daga waqarna fi buyutikunna. Na'am.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Allah madaukin sarki ya umarce su da su yi sallah, kamar yadda kuma mata musulmi an umarce ku da ku yi sallah. Duk matar da ba ta sallah, ba mijinta ta sabawa ba, Allah ta sabawa. Kuma duk matar da ta yi sallah, kar ta ɗauka ta bi mijinta ne, Allah ta bi. Da haka harkar sallah harka ce ta Allah. Je ki sallah in kina son albarka. Idan kin ki sallah, to lalle kin saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku bayar da zakka. Duk matar da ta samu dukiya ta yi zakka kamar yadda namiji yake bayar da zakka. Abdullahi dan Mas'ud, matarsa tana da kuɗi, tana kasuwa, tana ba da zakka. Wata rana ta zo ta za ta bayar da zakka, ta ce za ta ba mijinta, ta ce kai, bari dai ta je ta tambayi annabi, shin mace za ta iya ba mijinta zakka? Ku duba malam, duba darajar Abdullahi ibn Mas'ud, duba sunansa dai da shahara, amma bai da kuɗin da zai ba da zakka, amma kuma matarsa mai ba da zakka ne. Kaga ashe zai iya yiwuwa talaka ya auri mace mai kuɗi, musamman ya ba ta dama ta nemi hanyar ta ta halal ta yi sana'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da kuɗi, amma ya auri mace mai kuɗi, na Khadija. Tana kasuwanci, babban business, kasuwanci mai nauyi, kasuwanci mai kawo riba sosai. Har ma ta je ta sa shi yake mata kasuwanci, ya ɗebi kayanta ya je ya sayar, a zo a zauna a teburin raba riba a raba, a bashi nasa ya sa aljihu, ita ma ta karɓi nata. Annabi ya ce ta taimake ni da dukiyarta. Bayan auren ta taimaki annabi da dukiyarta. Don haka idan miji ya samu dama, matarsa tana da ƙofar da za ta nemi taro da kwabo, bai saba wa shari'a ba, ku rinka barin matanku su nema. Ku zama wayayyu, kar ku kuntace tunaninku. Ɗirki mai mace ka ɗinke ta a gida ka ajiye ta, kuma baka iya ɗaukar nauyinta, baka kula da ita, kuma ta samu hanyar da za ta samu taro da kwabo, wannan ba wayewa ba ne. Addini ya ce ka ɗauki nauyinta, to ba za ka iya ba, amma za ta iya ɗan wani abu na saye da sayarwa, bai taɓa aurenta ba, bai taɓa mutuncinta ba. A ba ta dama.
Kamar yadda Nana Khadija ta yi kasuwanci, ba laifi ba ne. Mutum zai zo ya samu mace zai aure ta, tana ɗan samun taronta da kwabanta. To ni fa in mun yi aure ba inda za ki je, ba wani abu ni, ba wani abu ni, kawai full housewife za ki zama. Yes, full housewife, amma let you take her full responsibilities. Duk responsibility ta ka ɗauka. Ba laifi ba ne idan mace ta yi sana'a dan tana zaman aure, matuƙar wannan sana'ar da za ta yi bai shafi rayuwarta ko shafi rayuwar 'ya'yanta ko zai cutar da addininta ba. Ku ƙyale su su saya su sayar, ba laifi. Wasu Allah ya musu arziki na samu. Nawa nawa ne matan da su suke rufa wa 'ya'yansu asiri, ba kai ba. Kana iya gajiya, kana iya ritaya a wajen aiki, hawan jini yana iya danne ka, wani abu ciwo yana iya kwantar da kai, kana iya tara mata. Yanzu da yawan wallahi an tara matan na malam ba iya kula da su. Ka je ɗakin waccan kun rabu da ita kana ba ta haƙuri, ita ma wannan kun rabu ita ka ba ta haƙuri, sai sun zo kuma su ce wai ke ma haƙurin yake baki? Ce wallahi ni ma haka, ke ma haƙuri, wallahi ni ma haka. Duk haƙuri ake ta ba su. To ina laifi misalin tana da 'yar sana'a za ta yi, ka ba ta dama, ka ba ta dama ta ɗan je ta ɗan nema. Amma miji kullum ya ta ba da haƙuri, ya ta ba da haƙuri, wata ba da haƙuri. Wata ta ce malam baya iya biyan kuɗin makaranta na yara, gidan haya da ƙyar muke biya a shekara, malam abinci muna kallo ba ma iya cin abinci mai ɗan daɗi, haka nake ta haƙuri. Yara su zo a koro su common islamiyya, kuɗin islamiyya shi ya fi kowane kuɗi araha. Ta ce baya iya biya. Wai kawai mutumin nan muna zaune kurin sai na ji mutumin nan wai an sa masa rana, wai aure zai ƙara. Kaji yana ƙara sauti saboda an zo daidai gabarsa. Ta ce baban Ummi me nake ji, aure za ka ƙara? Ya ce eh to kin san al'amarin aure Allah yake kaddara shi, kin san ka san namiji tauhidi in ya zo ƙara aure ya ta bayani Allah ne ya kaddara al'amarin nan ba yanda za a yi, ni ma wallahi haka dai abun ya faɗo mun kwatsam. Ta ce wallahi bai faɗo maka ba, na rantse da Allah ba za ka ƙara aure a gidan nan ba. Ta ce kai da baka iya biyan mu kuɗin haya, yara baka iya biya musu kuɗin makaranta, abinci ba ma iya samun abinci, duk bashi shagunan unguwan nan duk bashin ka ne a kanka, wai yanzu za ka ƙara aure? To ke biki san an ƙara mun albashi ba ne? Ai an mana ƙarin albashi. Malam Bahaushe kenan, malam bai da manufa. Malam Bahaushe ba Fulatani ba manufa. Shi wai da zarar kuɗi ya samu ƙaruwa bai zai yi tunani ya saving ya daɗa inganta rayuwarsa ba. Baka da gida, nemi gidan zama ka rufe asirin iyalinka. Baka da abin hawa, rufawa kanka asiri ka nemi abin hawa. Baka iya biyan kuɗin makarantar yaya, inganta musu ka biya musu makarantar yayanka. Ba mai daraja ba ne, canja musu makaranta ka biya musu kuɗi mai kyau su yi karatu. Wannan shine rayuwa mai daɗi. Amma burinka da zarar kuɗi sun fara ƙaruwa, kai fa aure zaka ƙara, rayuwarka sha'awa kawai, baka da bambanci da ɗan taure. Ko fahimce ni, kar wani ya juya mun zance, ba fa na hana ƙara aure ba ne. Wallahi ban hana ƙara aure ba, ku ƙara, ku ƙara, ku ƙara, ku ƙara, ku ƙara, amma inda kuɗi wadatattu a aljihu. Ko Qur'ani ma cewa yayi wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan, wanda ba su da hali, ba su da ikon daman yin aure su kame. Hatta yughnihum Allahu min fadlihi, sai Allah ya wadatar da su. To kai Allah bai wadatar da kai ba. Ko annabi da ya zo magana aure cewa ya ma'asharar shababi man istata'a minkumul ba'ata, ya taron matasa wanda yake da iko, a'a yake da iko sai akwai capability, zaka iya bismillah, ba zaka iya ba. Kaga mutum kurin yana zaune a ƙauye bai da sana'a, baya aikin komai, an tambaye ka mata kana wallahi uku ne, baɗi ma zan ƙara wata. Allah sauke, Allah sauke. Shine zaka ga mutum malam da ƙarancin shekaru furfura ta rufe shi sharkaf, furfura da ƙarancin shekaru saboda ya gogu cefane dan bala'i, wallahi lazim. Saboda me? Abinda muka mai da hankali akai sha'awa, sha'awa, sha'awa. Malam sha'awa ba ta karewa. Ka yi haƙuri ka mutu ka samu aljanna. Annabi ya ce ɗan aljanna yana da mata 70, 70.
Shirme kana gaggawa, ba fidda majina, ba wani harkaki, ba wani bushewa, ba wani haila, ba wani ba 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 komai, lafiya lau kawai. Aka ce matar aljanna haka zaka ganta malam, in tana tsaye malam transparent ce malam, bargon jikinta malam zaga ruwan bargon yana kaiwa a cikin kashi yana zuwa yana da yace iya kyau karewa. Wa hurun in ka amsalil lu'lu'il maknun, kamar lu'lu'i malam. Ta zo ta maka kirari, ta rawa a gabanka, ta yi kirari, ta yi kirari, ta ce gani nan naka ne Allah ya baka. In ka shiga can sai ka ga kamar baka taba ganin ta ba. In ka je wancan ɗakin, kai wai kana da mata ne kake da mana kabara ko baka? Ka dame mu da kabara yanzu ko mata bai da ita. Kai da baka ma san me ake ciki a duniyar ba gaba ɗaya. Kana ta kana Allah ya mana afwa. To watina Allah wa rasulahu inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Allah ya ce Allah yana so ne ya cire muku ai kazanta ahlal bait, ya ku iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abinda ake nufi da ar-rijis shine kullu shay'in yustakdhar, duk abinda ake ganin kyamarsa ba a san sa. Ana nufin az-zunub wal ahsam. Allah yana so ya wanke ku da zunubai, yana so ya wanke ku daga laifuffuka da kuma duk wani abin da yake na qa'is ne wal adnas. Ahlal bait ana nufin wato iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗannan umarni ne Allah ya umarci matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Imam Ibn Kasir yace wannan ayar hadha nassun fi dukhuli azwajin Nabi sallallahu alaihi wa sallama fi ahli baitihi, fi ahli baitihi huna, ahli baiti huna, ha huna. Wannan ayar dalili ne karar da yake nuna ashe matan Annabi suna cikin ahlul baiti, li'annahunna sababu nuzuli hadhihi al-aya, saboda da matan Annabi ake magana Allah ya saukar da wannan ainihin aya din. Akwai riwaya da ta zo daga Imam Ahmad da isnadi ingantacce daga Anas bin Malik, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya zo wucewa ta gidan ta ɗakin wato Nana Fatima. Idan ya zo zai je sallar asubahi yana as-sala as-sala ya ahlal bait, as-sala as-sala ya ahlal bait, ku tashi ku yi sallah ya ahlal bait. To kenan wannan ya nuna Fatima yarsa ita ma tana cikin me? Tana cikin ahlul bait. Matan Annabi suna cikin ahlul bait, ƴaƴan Annabi suna cikin ahlul bait, alu Aqilu, alu Aliyu, alu Ja'far duk suna cikin me? Ahlul bait. Qalu ata'jabina min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlul bait. Da haka dai wannan aya tana nuna mana tabbacin waɗannan bayan Allah suna cikin ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda ƙurewar lokaci kuma muna da baƙi yau a wannan waje namu na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan wannan jiha tamu, Dr. Jamilu Isyaku Gwamna Sardaunan Gombe, ya kawo mana ziyara wannan guri na tafsiri. Muna masa addu'a, muna kuma masa fata alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Wanda ba san shi ba ya kamata mai projector ko haske shi, gashi nan dan wurin Bafulatani a gefe na haka ku shi sosai. Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya kwarai da gaske da wannan ziyara ta musamman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.